Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC kenan, ta lalata magungunan jabu marasa inganci da aka kama a yankin Onitsha da Aba. A jamhuriyar Nijar kuma, aƙalla fararen hula 44 ne aka kashe biyo bayan wani hari da mayaƙan jihadi suka kai a yammacin ƙasar. Za ku cewa kuma majalisar dokokin Jamus a jiya Juma'a ta amince da wani gagarumin shiri na saka hannun jari zuwa ƙasar Ukraine. Ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da tarayyar Najeriya, inda hukumar kula da inganci da kuma ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC kenan, ta lalata magungunan jabu marasa inganci na jabu da aka kama a wani samame da ta gudanar a yankin Onitsha da Aba. Darakta janar na hukumar ta NAFDAC, Mojisola Adeyeye, wacce ta sa ido kan wannan kame, ta bayyana cewa an kama kwantinoni kusan 100 na irin waɗannan kayayyaki da darajar ta kai naira tiriliyan 100. Uwar gida Adeyeye, wadda Martin Ilu Yomade ya wakilta, daraktan ayyuka na shiyar kudu maso gabas, ta ce adadin haramtattun magungunan da aka gano na iya dagula zaman lafiyar Najeriya gabaki ɗaya. Nnamdi Kanu, shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, IPOB kenan, ya sake musanta laifukan ta'addanci da gwamnatin tarayya ke tuhumarsa da shi. Ya musanta zarge-zargen da ake masa a yayin da aka sake gurfanar da shi a gaban wani sabon alkalin kotun tarayya, James Omotosho, na babbar kotun tarayya da ke Abuja a jiya Juma'a. Kanu a ɗaya gefen ya nemi afuwar kotu biyo bayan furta wasu kalamai marar daɗi ga alƙalan kotu. Kanu, wanda zanga-zangarsa da kuma zargin nuna son kai ga tsohuwar alkalin kotu Binta Nyako ya sa aka mayar da shari'ar ga Omotosho, ya ƙi amsa dukkan laifuka guda bakwai da suka hada da zargin yin barazana ga kamfanonin Najeriya da kuma gudanar da aiwatar da gidan rediyo ba bisa ka'ida ba wajen yada saƙonni na yankin Biafra. Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, wanda shugaban Najeriya ya damƙa wa nauyin jagorantar jihar ta Rivers, ya tabbatar da sakin kuɗaɗen ƙananan hukumi da aka hana. Biyo bayan rikici da ya ɓarke a jihar ta Rivers, kotun ƙoli ta hana jihar kasan kuɗi har sai majalisar dokokin jihar ta ware kuɗaɗen a hukumance ta hanyar da za a yi amfani da su kamar yadda doka ta yi tanadi. Sai dai a yayin da yake ganawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ranar Laraba da ta gabata, babban lauyan gwamnatin tarayya ko ministan shari'a Lateef Fagbemi ya ce za a iya fitar da kuɗaɗen idan har shugaban ƙasa da kansa ya buƙaci haka. Akalla fararen hula 44 ne, kamar yadda aka ji, suka rasa rayukansu a jiya Juma'a wani sabon hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a kudu maso yammacin jamhuriyar Nijar. Majalisar sojin ƙasar da samun wannan labari ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3. Jamhuriyar Nijar na fuskantar tashe-tashen hankula akai-akai daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar ISIS a kudu maso yammacin ta kusa da Burkina Faso da Mali, da kuma ƙungiyar Boko Haram da reshen ta na ISWAP da ke kudu maso gabacin ƙasar kusa da kan iyakan Najeriya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Babban hafsan sojan Sudan Abdul Fatah Al-Burhan ya faɗa a jiya Juma'a cewa ba za a iya wata tattaunawa ko shiga tattaunawa da 'yan tawayen sa kai na RSF har sai sun janye tare da aje makamansu bayan kwato fadar shugaban ƙasar daga hannunsu a Khartoum. Ba za a iya wata tattaunawa ba matuƙar waɗannan 'yan tawaye sun wanzu, kamar yadda ya shaida sojoji a wurin zana'izar sojoji guda biyu da aka kashe a wani hari da jirgin dakaran RSF mara matuki ya kai a yankin Gedaref da ke gabacin ƙasar ta Sudan. A ƙasar Gina Conakry a jiya Juma'a ne mai shigar da kara na musamman na kotun da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, CRIEF kenan, ya sanar da tuhumar da ake yi wa Cellou Dalein Diallo, ɗaya daga cikin adawa, kan batutuwan da suka shafi almudahana da albizaranci da dukiyar jama'a, halasta kuɗaɗen haramun. Ana zargin shugaban jam'iyyar UFDG da rawar da ya taka wajen siyar da jiragen sama mallakin tsohon kamfanin jiragen sama na ƙasar shekaru 20 da suka gabata lokacin yana ministan ayyuka na jama'a. Wasu daga cikin magoya bayan sa na ganin cewa ana ƙoƙarin shafa masa kashin kaji ne, musamman ganin rawar da yake iya takawa a fagen siyasa karatowar zaɓuka na ƙasar ta Gine.